الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 27 ko da 8 ga watan Shawwal a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda dace da yammaci na 14 ga watan biyu shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid. Idan ba a manta ba, babu na ƙarshe da muka tsaya a kansa, babin da yake magana dangane da faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Haka ne ko? Yau kuma za mu tashi farkon babi, babu qaulillahi ta'ala inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya. Kuma wannan shine darasi na 28 insha Allah. 29. Babu qaulillahi ta'ala inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Wato babi ne da ya ƙunshi fadar Allah ta'ala inna ma zalikum shaytan, lalle wancan da aka ba ku labarin sa shine shaytan, yukhawwifu awliya'ahu, wanda yake yunkurin tsoratar da ku waliyansa. Waliyan shaytan shine dukkan mutanen da suke kan tafarkin ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, suna cikin sani sun zaɓe shi a matsayin tafarkin bi, to sun zanto waliyan shaytan. An gane ko? Yukhawifu awliya'a, yana tsoratar da ku musulmai, awliya'ahu waliyansa, cewa ku tsorace su, ku da kuke kan tafarki, cewa ku tsoraci waɗanda ba sa kan tafarki din. Da aka fala ta khafuhum, Allah ce kada ku tsorace su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku tsorace ni ni kadai idan har kun kasance ku mu'mine ne. Wannan aya tana ɗaya daga cikin jerin ayoyin da suke cikin suratu Ali Imran waɗanda suke bayani dangane da yaƙin Uhud. Bayan ƙura ta lafa, musulmai sun jiga ta ƙwarai a wajen wannan yaki, kafirai sun tafi, musulmai sun jigata, suna jin takaici da jimami na rashin mutum 70 da suka yi a wannan wuri, ga kuma waɗanda suka samu raunuka a cikin hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin haka sai kuma yan jita-jita suka ce ai ga kafiran Makka can na ƙoƙarin karkato akalansu su dawo su sake kai muku farmaki. Yan jita-jita kenan. Lokacin da aka faɗa musulmai haka, ba su damu ba, ba su tsorata ba, sai suka ƙara jajircewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in har sun dawo to mu ma za mu tsaya mu fuskance su, ba mu bukatan taimakon kowa sai waɗanda aka yi yaƙin Uhud din da su, kar ma wani wajen mu ya ce zai taimake mu. Shine Allah ya qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. Yayin da aka ce wa musulmai ga Abu Sufyan da mutanen su za su dawo kanku su sake kawo muku farmaki, wannan maganar sai ta ƙara musu imani, sai ta ƙara musu ma tabbatuwa akan aqidar su. Ba abin da suka ce sai faɗin su hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu ko madalla da abin dogara. Allah sai fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai ga ko sun juyo da ni'ima ta musamman daga wajen Allah, shine nasara, wa fadlin da kuma wata falala shine ganima, lam yamsashum su, babu wani abin ki da ya shafe su. Wa tabu'u Ridwan Allah, dan sun bi yardar Ubangiji ne. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma abucin falala ne mai girma. Inna ma zalikum shaytan, wancan labarin da aka ɗauko shi aka kawo muku dama labari ne na shaytan, yukhawifu awliya'ahu, da yake ƙoƙarin ya tsoratar da ku waliyansa. Haka shaytan yake ƙoƙarin ya nuna maka kafirai suna da ƙarfi, musulmai ragwage ne, kafirai suna da makamai, musulmai ba su da shi. To dukkan mutumin da yake dogaro kan al-asbabul madiyya, tanadi irin wanda ido ke iya hangowa, ba tare da dogaro kan tanadi na zuci ba wanda yake zuwa daga wajen Ubangiji, to sai tsoraci kafiran duniya. Dan kawai abin da idan suke gani, tankokin yaki, Abin da yake gani makaman kare dangi, samfurin sikat, rokoki, jiragai masu aman wuta, wannan kawai yake gani, ya manta da ƙarfin Ubangiji, wanda idan ya ga dama yuzalzilul arda min tahti aqdami, sai ya jarrabe su da girgizar ƙasa ta nuna makaman nasu ko hannun kuɗin ba komai. A taƙaice dai wannan babi babban dalilin da yasa aka kulla shi dan bayyana tsoro, cewa ba a jin tsoron kowa sai wa? Sai Allah ta'ala. Kuma shi tsoro ɗin nan ɓangare ne na ibada. Yadda ka san dangogin ibada ba a jangina wa kowa sai Allah, to haka tsoro ɗin nan ba a jin tsoron kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi baya kammala ya cika ya batse sai in bawa ya samu kansa a wannan matsayin na cewa baya jin tsoron kowa sai Allah ta'ala. Sai dai kafin mu nisa ya kamata mu fahimci cewa shi tsoro iri uku ne. Tsoro iri uku ne. Akwai tsoro na ibada, shine tsoro na zuci, ka tsoraci wani dan karya cutar da kai, ka tsoraci wani dan karya hana maka wani amfani, irin cutarwar da ba mai iya yin ta sai Allah ta'ala, irin amfanin da ba wanda ya isa ya baka shi sai Allah ta'ala. Yayin da duk ka tsoraci wani kan zai ƙwace maka wani amfani, ko ka tsoraci wani kan cewa zai iya cutar da kai cikin abin da ba mai iya sai Allah, to kai shirka kenan, domin tsoro ne na ibada. Kun fahimci wannan da kyau? Tsoro ne na ibada. Ubangiji ta'ala ya baka harkar kasuwanci tana gudana yadda ya kamata, sai wani malamin tsubu ya ce in ba dan shi ba da kasuwancin ka ba zai tsaya ba, sai kuma ka tsorace shi akan haka. Kana jin tsoron ku bata da shi dan kar ya sa maka hannu al'amuran ka su dagule. To kaga wannan ka tsoraci wani tagut daga cikin tawagi, saboda haka kai shirka kenan. Kana cikin harkar ka ta kasuwanci tana gudana, Allah ya sa maka albarka yadda ya dace, ka samu mukami cikin harkar gwamnati daga mankatar din Allah da dacewarsa, sai wani ya zo ya ce maka shehi wane ne ya daure maka gindi, shehin nan yayi shekaru 100 da mutuwa ko shekaru 200 da mutuwa, cewa ai idan ka yarda ka bar tafarkinsa ko ɗarikarsa to al'amuranka za su iya dagulewa, dan ba a saba wa waliyan Allah, ba a saba wa jikokin annabi, ba a saba salihan bayi. Sai kai kuma ka tsayu akan wannan tafarkin nasi dan jin tsoron in ka bari harkar ka ta kasuwanci za ta dagule, in ka bari za a kore ka daga mukamin da kake kai akan gwamnati. Jin tsoron wannan shehin ta wannan al'amarin jin tsoro ne kan abin da ba wanda ya sai maka shi sai Allah. Idan ka ji tsoron wani ta fuskar wannan kai shirka. Kun fahimta da kyau? Wannan shine tsoro kada na farko. Irin wannan haƙƙi ne na Allah shi kadai, ba mai cutarwa ko ya amfanar sai Allah ta'ala. Ta waɗannan babuka da muka ambata, ba mai baka gafara sai shi, ba mai azabtar da kai da azaba sai shi, ba mai arzitawa sai shi, ba mai talautawa sai shi. Haƙƙi ne na shi, kanka ji tsoron wani ta wannan fuskar. Tsoro na biyu shine tsoro wanda yake na ja'izi, tsoro na ɗabi'a wanda an ɗabi'antar da ɗan adam a kansa. Turan da aka halitta ɗan adam aka ɗabi'antar da shi kan jin tsoron waɗansu al'amura. Akwai abubuwan da dukkan mutane sun yi tarayya wajen jin tsoron su, akwai abubuwan da mutane sukan sha bamban. Wani na jin tsoron abin da wani ko baya jin tsoron sa, shi ko wani na jin tsoron abin da shi kuma ɗan uwansa baya jin tsoron sa. Abubuwan da duk mutane suka yi tarayya a kansu, abin da ke cutarwa a zahiri kamar wuta tana kona ɗan adam ko ɗan fashi suna yin ta'addanci ga mutum, an fahimta ko? Azzalumin sarki ko mai mulki zai iya zaluntar kai maka ta'addanci da ƙarfin mulkin sa. To duka waɗannan sai ka tsorace su, babu laifi a kanka, don jin tsoro ne da aka ɗabi'antar da kai a kai. Kana zaune a cikin gidanka sai wuta ta kama wadda ta fi ƙarfin ka ɗauki ruwa ka wasa mata ta mutu, za ka tsaya ne ko za ka fita? Saboda me ka fita? Dan jin tsoron kar ka ƙone. Wannan za a ce kai shirka? Babu shirka a ciki. Ga Annabi Musa alaihi salam ya ji tsoron Fir'auna da mutanensa dan kar su kashe shi. Lokacin da aka zo aka ba shi labari, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Me sai fa kharaja minha khaifan yataraqqab, sai ya fito daga cikin garin Misra khaifan, yana mai jin tsoro, yataraqqab, har ma yana ɓuya dan saboda ya samu damar sulalewa daga cikin gari. Ai annabi ne amma bai ji tsoro. Da Allah ya tura shi ma sai je ka isar musu da manzanci, ya ce inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, na yi kisan kai ina jin tsoron kar in je su kashe. Wannan jin tsoro ne na dabi'a, ba za ka ce ya kuskure ba.
Haka lokacin da Ubangiji ta'ala ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka? Yace sanda ta ce. Daga ƙarshe aka ce ya jefar, da ya jefar da sandar sai ta jirgice ta zama mai falamma ra'aha ta tazzuka annaha jannun walla mudbiran wa lam ya'qib. Yayin da ya sandar ta zama macijiya, me yayi? Sai ya fita guje. Sai Allah ya ce masa ya Musa la takhaf inni laka minan nas. Ya Musa aqbil wa la takhaf. A wani wurin kenan. A wani wurin la takhaf inni la yakhafu ladayil mursalin. A wani aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Zuwa ayoyin da duk suka bayani kan wannan. Haka lokacin da ya zo wajen Fir'auna da mutanensa, lokacin da aka hada yan tsafi, suka hada kayan tsafin su, fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai daga ganin igiyoyin da suka watsar kamar sun zama macizai. Me ya faru? Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. A lokacin ma ya tsorata, a tsoron dabi'a. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Duk tsoro ne na dabi'a. Da haka mutum ya ji tsoron yan fashi, ya ji tsoron wuta, ya ji tsoron ambaliyar ruwa, ya ji tsoron rushewar gida, ya gudu ya fita dan kar ya rusa da shi, tsoro ne na ɗabi'a. Ya ji tsoron maciji, ya ji tsoron duk wani abu mai dafi, duk tsoro ne na ɗabi'a. Mutum ya ji tsoron ruwan sama kare da ke shi, da aka yi maza ya gudu gida, duk tsoro ne na ɗabi'a. An fahimta ko? To irin wannan tsoron na ɗabi'a la ya ta'allaqu bihi dhanbun wala madahun, ya danganci me ya haifar da shi. To wannan shine tsoro kashi na biyu. Tsoro kashi na uku shine ka ji tsoron aikata wani abu da Allah ya wajabta maka dan kar mutane su zarge ka. Allah ya ce yi kaza, kai kuma baka san kai dan me? Jin tsoron mutane. Ka fahimci wani abu na musulunci ga yadda yake daidai, amma a unguwarku da dangin gidanku su duk ba haka suke ba. Kana jin tsoron kar ka aikata abin nan da Allah ce da manzon sai ce su zarge ka, dan jin tsoron zargin su sai ka ne sai ka fasa. Shi ma wannan ya zama tsoro kenan. Wannan tsoro ne wanda yake haramun, bai kai matsayin shirka ba. An gane ko? Wanda yayi shi ya aikata haramun, dan ba za ka ƙyale wajibi ba dan jin tsoron zargi, ba za ka ƙyale sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka kawai dan jin tsoron zargin waɗansu masu zargi wanda su su fahimci sunnar ba. Dole za ka aiwatar da ita. Idan ba ka da ƙarfin aiwatarwa har ka tsorata dan kar a zarge ka sai baka aikata ba, to ba wanda zai ce shirka kai, sai dai abin da ka aikata ka aikata haramun. To wannan shine tsoro kashi uku. An fahimta ko? Shi tsoro wanda yake na tsakiya kaga babu laifi a cikin sa, kashi na biyu ko babu laifi a kansa, dan tsoro ne na ɗabi'a. Sai dai suka ce akwai abin da zai zanto wani lokacin sababin tsoron mai ƙarfi ne, ya kamata kowa ya tsorata, kamar gobara, kamar ƴan fashi, kamar waye, duk wanda ya tsorata wannan ai abu ne wanda yake ka'ida zai iya cutaswa. Amma akwai ƙananan abubuwan da a ɗabi'anta wani na jin tsoron su bayan ko ba sa iya cutaswa. Wani na jin tsoron hawainiya, wani na jin tsoron gadangare, wani na jin tsoron tsera, wani na jin tsoron haka ƙananan al'amuran da kila a ɗabi'ance ba sa iya cutaswa. Mafi rinjayen abu mai faruwa ba sa iya cutaswa. To irin wannan tsoron sai zanto abin zargi ne ga dan adam, yana rushe mutunci. Ai bai kamata ka ji tsoron, amma ba ka cewa ya aikata haramun, sai dai a ce yana rushe mutunci. Shi yasa yana daga cikin abin da manzon Allah ke neman tsari da shi, yana neman tsari kar ya zanto matsoraci, so yake zama jarumi sallallahu alaihi wasallam. To fahimtar wannan shine zai ba mu daman fahimtar duk abin da zai zo a wannan babi da sauran wuraren da za mu ga an yi maganar tsoro cikin littattafan tauhidi. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ubangiji ta'ala ce sanade wanda ya kawo muku jita-jitan nan shaytan ne kadai yukhawwifu awliya. Asalin fi'ilin yukhawwifu yana neman mafa'ulan bihi guda biyu. Farko awliya, wato kaga mafa'ulan nabi kenan, akwai mafa'ulan awwal wanda yake muqaddar yukhawwifukum awliya, amma sai aka shafe shi sai dai a kaddara shi. Fala takhafuhum, kar ku tsorace su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na ni kadai in dai har ku mu'mini da gaske. Kar ku ji tsoron cewa wani na iya talauta ku banda Allah. Yayin da duk kuka ji tsoron talauci a hannun wani ba Allah ba, to kun sanya wannan din kishiya ga Allah. An fahimta ko? Kamar da Allah ce fala takhshawun nasa wakhshaw fala takhshawhum wakhshawni wa liyutimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun wa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun, da sauran ayoyin da suke makamanta waɗannan, dukkan su suna nuna tsayanta Allah wajen jin tsoro shi kadai. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir Wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Cikon aya, fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Da faɗin Allah ta'ala, inna ma ya'muru masajid Allah, sanu dai kadai waɗanda suke raya masallatan Allah, wanda ke raya masallatai na Ubangiji, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar ƙarshe, wa qama salata, kuma ya tsayar da sallah, wa ata zakata, kuma ya bayar da zakka ga waɗanda suka cancanta a bai. Da aka ce wa ata zakata, ya bayar da zakka, bayarwa kadai ba ta zama tabbatacciya sai in ka bayar ga waɗanda shari'a ta ce a ba. To shi yasa suka ce fi'ilan ata yana neman maf'ulun bihi guda biyu. Ata zaidan malan, misali ya baiwa zaidu dukiya, kaga Zaid maf'ul al-awwal kenan ko mal maf'ul mai thani kenan. To wa ata zakata, ya bayar da zakka ga wa? Sai suka ce ana kaddara kalmar mustahiqqaha, wanda ya cancanta ba. Su waye waɗanda Allah ya ce sun cancanta ba su bauta? Waɗanda suka zo cikin faɗin Allah ta'ala, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wato nau'ikan mutane guda takwas ko bangarori guda takwas wanda ɗaya daga cikin su ake bai wa zakka. Da aka yi bayar da zakka ga waɗanda Allah ya ce a ba su, wa lam yakhsha illa Allah, kuma ya zanto bai tsoraci kowa ba a duniya sai Allah kadai. Mai wannan ɗabi'a, masu irin wannan halayya, fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, lalle ya kusanta waɗannan su kasance cikin shiryayyu. Tabbas masu irin waɗannan su ne shiryayyu. Da Abdullahi da Abbas ce asa, duk da a larabcinta tana nuna raja'i da tsammani da sa rai, amma in ta zo a cikin Alkur'ani tana nuna wajibci da tabbatuwar abu da hakikantuwarsa. Asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, tabbas lalle waɗannan za su kasance cikin shiryayyu. Allah sa mu cikin su. Menene abin da suka aiwatar? Raya masallacin Ubangiji. Raya masallacin Ubangiji yayin da suka siffanta da watan siffa shine imani da Allah, imani da ranar ƙarshe, tsayar da sallah, bayar da zakka, da kuma ba sa jin tsoron kowa sai wa? Sai Allah, wanda shine mahallin shahid cikin ayar, walam yakhsha illa Allah. To menene bambanci tsakanin al-khawfu da al-khashyatu? Domin ayar farko tana magana akan al-khawfu ne, innama zalikum shaytanu yukhawwifu awliya fala takhafuhum wa khafuni. Wannan aya ta biyu tana magana akan al-khashiya, walam yakhsha illa Allah. To shine malamai suka ce da al-khawfu da al-khashyatu galibi suna tarayya wajen ma'ana, sai dai kuma akwai ɗan bambanci a tsakanin su. Bambancin da ke tsakanin al-khawfu da al-khashiya, shi al-khawf jin tsoro ne, wani lokacin kana jin tsoron abin da ka ma jahilce shi baka san shi ba. Amma al-khashiya kana tsoron abin da ka san cewa lalle ya cancanta jin tsoron sa. Ina fata an fahimta. Shi yasa lokacin da aka yi maganar ilimi ba a ce so masu ilimi suna da alkhawf dangane da ubangijinsu ba, sai aka kawo alkhashiya. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Waɗanda suke jin tsoron Allah su ne al-ulama. Wani irin al-ulama? Al-ulama yani al-alimuna billah wal alimuna bi azabihi wal amiluna bi jannatihi wal alimuna bi narihi wa ghadabihi wa iqabihi. Waɗanda suke da kyakkyawar fahimta game da girman falalar Ubangiji da irin abin da ya tanada cikin aljanna ga wanda suke bayi na gari. Waɗanda suke da kyakkyawan sani game da girman azabar Ubangiji, abin da ya tanada a cikin wuta da nau'uka na azaba ga wanda suka saba masa. Waɗanda suke da wannan masaniyar kyakkyawan sani ba gurɓatacce ba, su ne za ga suna jin tsoron Allah. To kaga nan guda an kawo alkhashiya sai a kawo al'ilmu, saboda kenan suna jin tsoron abin da sun san shi kenan. Sun san halayyarsa, sun san ɗabi'arsa, sun san kaza ɗinsa, ko sun san siffofin shi na kamala. To amma alkhawf ko da ba mutum bai sa wani lokacin za ga yana jin tsoron abin da ya jahilci menene. Kamar misali kana cikin tafiya cikin duhu, ka bi wani loko ba fitila, sai ka ji wani irin kara kamar an buga kyaure, kaga zaka fita a guje. Duk wanda ya gamu da kai ce me ya faru, ce wallahi dai wani kara na ji ban natsu ba na fita a guje. Yanzu ka ji tsoron abin da baka san ba meye ba. To wannan alkhawf kenan, shine bambancin tsakanin alkhawf da alkhashyah. Kenan wannan ne yafi cikar ma'ana, wanne ne kuma yafi takaitacciyar ma'ana? Alkhawf ya fi zama faɗin ma'ana, amma alkhashiya ya fi takaituwa kan galibi ba a yi wa kowa khashiya sai wa Amma al-khawf kuma ana yi har ga wani Allah. To shi yasa tunda ana yin sa har ga wani Allah sai mu kasa shi kashi kaza, irin na Allah din kar aiwa wani Allah, wancan na wani Allah din kaga ya shafe shi, na Allah kuma ya shafe shi. Annabi Musa ce inni akhafu an yaqtulun, kaga yayi ya ji tsoro ga wani wa, amma za ka ce yayi shirka? A'a. Ina fatan kun fahimta. Amma al-khashiya babu yanda za a yi ka samu cewa mummuni yana da khashiya ga wani Allah, dole sai ka Allah shi da. Amma al-khawf ya iya wa lillah, ya iya wa ghairillah. Shi yasa din da aka kawo mummune in za a siffanta su da tsoro, in dai abin nan din nuna kamalar imanin sai a kawo al-khashiya. Wallazina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Da kuma malaiku da Allah la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi. Kaga an kawo khashiya, wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ina fata an fahimta da kyau. To bambanci kenan tsakanin al-khawf da al-khashya. Al-muhim ba wanda yake rayar da masallaci kuma ibadarsa ta zanto karɓaɓɓiya shine wanda ya tara wannan sifofin. Dan ka rayar da masallaci amma baka da siffofin nan, ko kana da wadansu baka da wadansu, har yanzu rayar da masallacin ka bai ba kenan. Ubangiji ta Allah ya kawo wannan aya tana cikin suratul Tauba dan mayar da martani ga kafiran Makka waɗanda suna girmama ɗakin Allah, su ƙawata ɗakin, su tanadi abinci da ruwan sha a lokacin zafi ga maziyarta ɗakin Ka'aba, amma ko ba sa kadaita Allah da ibada. Amma duk wanda ya zo maka zai ce sha ya koshi a bilis a kyauta ba tare da ya riko guzuri daga garinsa ba, amma ko ba sa raya ɗakin Allah. To sai suke ganin wannan abin da suke wani alkhairi ne. Sai Allah ce a'a, in dai raya masallaci ne na gaske, ga wanda in ya raya din zai samu lada, shi ne wa man amana billahi. Farko mutumin da ya yi imani da Allah. Imani da Allah kuma yana da bangarori guda huɗu. Farko imani da samuwarsa, na biyu imani da rububiyarsa, na uku imani da uluhiyarsa, na huɗu imani da sunayensa da siffofinsa. Man amana billahi wal yawmil akhir, yayi imani da ranan ƙarshe. Imani da ranan ƙarshe kuma ya shafi abin da yake biyo bayan mutuwa kafin kiyama, da abin da zai faru bayan kiyama ta tsaya kuma na sakamako. Yadda da waɗannan gaba ɗaya duk imani da ranar ƙarshe ne. Abin da yake biyo bayan mutuwa kafin kiyama, kaga za a sa mutum cikin kabari, ko ba sa cikin kabari ba dai za dai ƙasa za ta rufe shi, za a daina ganin sa. To wannan mutum da aka daina ganin sa, za a yi masa tambayoyi dangane da abin da ya aiwatar, za a yi masa azaba in ya cancanci masa azaba, za a yi masa ni'ima in ya cancanci masa ni'ima. Ayoyin Qur'ani sun yi ishara zuwa ga wannan, hadisan manzon Allah sun nuna wannan. Yadda da wannan, yadda da wani ɓangare ne na ranar tashin kiyama, wani ɓangare ne na imani da ranar tashin kiyama. Kafirce ma wannan, ƙaryata wannan, kamar ƙaryata wani ɓangare ne na tashin kiyama. Ina fatan kun fahimta. To sannan abin da zai faru bayan an tafi kiyama din na hisabi da awon ayyuka da kaza da kaza, ƙetare sirati da sauran al'amura, duk wannan dole mutum ya yi imani da su. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata, ya tsayar da sallah. To wajen iqamata salati yana da ma'ana guda biyu. Ya tsayar da sallah ta hanyar ya kawo duk abin da ake buƙata na wajibi, ko da ya ƙyale mustahabbi kuwa sallar sa dai ta yi. Waɗansu suka ta ya kawo duk abin da ake buƙata na wajibi, sannan ya kawo duk abin da ake buƙata na mustahabbi, wannan ita ce sallah mafi cika. Da an ce iqamatu salati, wannan ake fara kallo kafin komai. Suka ce domin annabi ya ce ko tsayar da sahu, domin tsayar da sahu yana ne min iqamati salati, yana daga cikin tsayar da sallah. Inda za mu yi sallah ya kasance sahun mu bai tsaya ba, har muka yi sallah ma kare, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Amma mun saba annabi ko mun saba masa ba? A sai kenan ko da abu wanda yake wajibi ne baka kawo ba, sawabun wajibin dakhala sala aw wajibun muta'alliqun bi salati walau kharijaha, to wannan wato dole ne mutum ya kawo shi dan dukkan suna cikin iqamatu salati wa aqama salata. Ko da mustahabi ne dai mafi kyau dai ai sallar mutum ta zanto kamala, ta zanto kamalalliya ta kowane fuska. Wa ata zakata, kuma ya bayar da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bai tsoron kowa ba sai Allah. Wa qawlihi wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Sukan aya wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'a'lam bima fi suduril alamin. Allah madaukake ce wa minan nasu cikin mutane akwai man yaqulu amanna billah, wanda zaka ji ce mu mun yi imani da Allah, amma fa iza uziya fillah, idan aka cutar da shi cikin lamarin Ubangiji, cikin addinin musulunci, kafirai suka cutar da shi, waɗanda suka jahilci abin da yake kai nan tafarkin shari'a suka cutar da shi, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, Sai ya sanya wannan fitinar da mutane suka yi masa kamar azabar Ubangiji. Ma'ana fitinar mutane cutaswarsu, sai ya mayar da cutarwar da mutane ke masa da musgunawar da suke masa daidai da azabar Ubangiji. Yadda yake jin tsoron azabar Ubangiji, haka yake jin tsoron musgunawar mutane. Da zaran ya riƙe tafarkin shari'a ya ga an musguna masa, sai ya bari, irin yadda mai jin tsoron Allah yake barin sako dan kar azabar Allah ta riske shi. Yanzu wannan ya bayar da wani ɓangare na tsoro ga wani Allah. Ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Irin waɗannan su ne waɗanda suka shiga musulunci amma ba sa son komai, kar kaya ta soke su, kar a zarge su, kar a ce musu komai, su dai su yi musulunci salin alin, kuma kar a tafi jihadi. Don a cikin jihadi zaka yi hasaran rai, zaka yi hasaran dukiya. Jihadi na iya sabota ma ka zama dan gudun hijira, ka bar garinka, ka bar gidanka, ka bar motocinka, ka je kana kwana a bukka. To da haka ba ka son waɗannan. In mutane suka ce sai an ja an ja, sai a'a kaza mun bari in dai kaza ne, aka sake masa kaza mun bari, har yanzu ba su da komai kila sai kalmar shahada a zuci ita ma. Ja'ala fitnatan nasi ka azabillah kenan. Suna na a gefe haka. Amma wala in ja'a nasrun min rabbik, da wata nasara za ta zo ko musulmai ku ci nasara akan abokanan adawa, sai kaga sun zo la yaqulunna inna kunna ma'akum, sai su zo sai ai muna tare da ku. Amma lokacin da ake wahala ba sa tare da ku, amma in an ci nasara gari ya zauna lafiya suna tare da ku. Sai Allah ya ce a wani sallahu bi ala wa fi suduril alamin, ba su da masana cewa Allah shine mafi sani dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Allah ya san wanda yake da imanin gaske, ya san mai imani na rufa rufa ba imanin gaske ba, ya san wanda yake bautata masa bisa ga gefe. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun yutba annabi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Wanda ke bauta Allah bisa ga gefe, idan wato ainihin ni'ima ta same shi lokacin da yake cikin musulunci, ya samu ci gaba a rayuwa, shikenan ya yarda da musulunci, lalle addinin musulunci addini ne na alkhairi, addini ne na riko da shi. Amma in an jarrabe shi, mutane sun musguna masa, an kore shi daga gidan da yake, ko an ƙwace masa mata, ko an kore shi daga aiki, yana cikin daɗin rayuwa yanzu kuma ya samu canji, in kalaba ala wajhihi, sai juya baya ya koma akan abin da mutane suke so na kafirci. Dan jin tsoron musgunawa, kare rasa aiki, kare rasa kaza, sai bar musulunci, sai koma abin da yake kai. Sai Allah ya khasara ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Wannan ya tabi a duniya kuma ya tabi a lahira. Farko a duniya yanzu ya riga ya zanto banza a wurin mutanen da ya koma wajen su, ko sun karɓe shi nan gaba ba da wata kima a wajen su, sun san ba da tabbatuwa kan abu, ba za su nazu da shi ba. Ba ka irin abin da za su yi wa wani nasu shi ba za su yi masa ba. Sannan kuma ya tabi a lahira tunda ba da ladan komai a wajen Allah. Da haka dai addinin musulunci idan kai riko da shi dole sai ka samu musgunawa daga wajen wanda ba su kai riko da musuluncin ba. Haka idan kai riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu musguna daga wajen waɗanda suke kan bid'a, ko da kuwa sun yi da'awar musulunci. A wani lokacin musgunawar da yan bid'a za su yi maka kai da kake riƙe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi irin musgunawar da za su yi wa kafiri ba Yahudi ko ba nasari. A wani lokacin za su fifita ba Yahudi da ba nasari akan ka kai wanda kake riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka da laifin komai sai dan ka ce ayi sunna, su kuma suna kan a rayuwa kan bid'a. To dole babu yanda za a yi kenan. Sunna kenan tana da tsada, ba araha bace ba. Abin nufi ba araha bace, kar ka ɗauka wani abu ne da dan ka riƙe shi kenan ba abin da zai faru. Za a zage ka, za a cuce ka, za a zalunce ka, za a yi maka kage, kowane irin kage. Duk wanda ya ce zai riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya irin abin da ya samu na farko shi ma sai ya same shi. Ba wanda ya fi kamala da siffofi na kamala cikin bil adama irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin wani bil adama wanda aka taɓa yi da ko wanda zai zo nan gaba, ba mai siffofi na kamala, siffofi abin yabo, siffofi abin ala sanya albarka irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka ba irin mudun da ba a yi masa nan zargi ba, da cin mutunci da aibatawa. Wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin. Suka ce ya kai wanda aka saukarwa da wahayi, ya wanda aka saukar masa da ambato, kai mahaukaci ne, ka zo mana da mala'iku mana inda gaske ne. An zarge shi da son girma, an zarge shi da son dukiya, an zarge shi da cewa ma shi makwaɗaici ne game da mata, dan me ya auri mata tara, ya ce sahabbansa kowa huɗu kar wanda ya gita. Ba irin zargin da ba a yi wa manzon Allah ba. To kai yanzu kawai sai ka ci bilis haka kawai, kana riƙe da sunna, ba wanda zai zarge ka, ba wanda zai ce ma komai. Dole sai an yi gwagwarmaya.
Abin da kawai ake buƙata da kai, duk abin da zaka aikata ko ka faɗa ya zanto kana da dalili akai mai ƙarfi. Na farko kenan. Abu na biyu, duk abin da zaka faɗa ko ka aikata kar ka yi dan ka fusata wani ko dan ka faranta a wani rai, kana yi don Allah. Wani ya zai to ba za ka yi ba, to bai isa ba. Tun da dai aka ƙyale mai bid'a na yi, mai shirka na yi, mai bautar wuta na yi, dan na dai kuma na yi, to kai dan me ba za ka ƙyale kai mai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan me ba za ka ƙyale kai? Dole ka tsaya kan gaskiya kenan. Kar ka damu da zargin mutane. Amma wallahi duk wanda ya ce na jin tsoron zargi to ba zai iya sunnar manzo Allah ba. Duk mai jin tsoron zargi ko mai jin tsoron mutane, yan hayaniya, yan harbati, su wuce titi suna zage-zage suna hayaniya ana dukan iska. To akwai wani tsoron irin wannan yake ji sai ga kaman gaske ne. Yan bid'a yadda ka san hadirin kaka haka yake, uhu lahu ne, ihu za su taho. In dai ka tsaya akan sunna wallahi sai su wuce. Wanda ya zage ka daga nesa tsakaninka da shi kilomita 2, idan ya zo ya ganka ka sha kunu, ga gemu ga aswaki, shi zai ce salamu alaikum. Ba zai iya faɗa gaban idan ka ba wallahi, sai ya kallace, sai ya killace gefe guda. Amma kana nan ba zai iya ba. Amma da ya koma gefe guda za a tashi hankali, za ba wani tashin hankali. Wanda duk ya ce a tashi hankali ba ya da hujja, ba ya da gaskiya. Mai gaskiya ta ce a zo a gwara dalili da dalili. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga abin da sahabbai suka rayu kai, kai kawo naka. Wa inna aw iyyakum la hudan aw fi dalalin mubin. Dole mu da kai ɗaya na kan fata, amma ya rage mu auna akan sikelin Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai, mu ga waye ke kan Qur'ani, waye ke kan hadisi, waye ya saba musu. Amma kana son ka ji sunna amma kana jin tsoro, ba zai yiwu ba. Wa nabi Sa'id radiyallahu anhu marfu'an: inna min da'f al-yaqin an turdi an-nas bi sakhatillah wa an tahmadahum ala rizqillah wa an tazummahum ala ma lam yu'tika Allah. Inna rizqa Allah la yajruhu hirsu haris wa la yarudduhu karahiyatu karih. An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Ya dingina hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce inna min ba'd al-yaqini an turdi an-nas bi sakhatillah. Yana daga cikin raunin yaqini. Raunin yaqini kuma yana gadar da raunin imani. Yana daga cikin raunin yaqini rashin sakankancewa da Ubangiji, cikakkiyar sakankancewa. An turdi an-nas bi sakhatillah, ka faranta mutane rai yayin da ka fusata Ubangiji. Ma'ana ka aikata wani abu da mutane za su ce eh wani nagari ne, ka ko san wannan abin zai fusata Allah. Wannan yana da cikin raunin yaqini. Wa an tahmadahum ala rizqillah, ko ka yaba wa mutane, ka yi musu godiya kan arzikin Allah. Ma'ana su baka wani abu sai ka ɗauka cewa baiwar ma kamar tasu ce, ba Allah ne ya kaddara su baka ba, ka manta da Allah baka masa godiya ba, su ka gode musu su kadai. Wa an tazummahum ala ma lam yu'tika Allah, ko ka zargi mutane kan abin da Allah bai baka ba. Ma'ana mutane sun hana ka wani abu sai ka rinka zargin su, ka manta da cewa Allah ne bai kaddara su baka ba. Kar ka manta cewa da bayarwa da hanawa duk daga hannun Allah yake. Su mutane Allah ya sa su ne su zanto su ne wasifa, tsani na abin ya zo gare ka. An fahimta ko? Dan Allah ya sanya wani ya zama tsani gare ka, to abin daga Allah yake sai aka sa wani. Abin da yasa za ka gane wannan nan dan in ya hana ka ma sai wani ya baka. In ba ya da rai yanzu yana da rai yana yi maka, ya mutu kana jin takaici, sai Allah ya kawo wani wanda zai baka. A sai abin daga Allah ne, shi dan adam kamar indararo ne wanda abin zai biyo gare shi ya kawo gare ka. In ba indararon katako ba sai na ƙarfe, wani ba na ƙarfe ba sai na ko nawa ne iri ne ma dai zai zubar da ruwa idan an yi. Ruwan daga Ubangiji ki, shi indararo din menene? Wasu ne. Ashe kenan wane ne mafi cancanta ka gode masa yayin da duk ka samu wani arziki? Allah, gaman ka tardin sa ne. Wannan baya hana ka yaba wa dan adam din. Dan annabi sai la yashkurullaha man la yashkurun nas. Yana da kyau ka yaba masa idan ya baka din. Annabi ce duk wanda ya ma aikin alkhairi ka saka masa kai ma da irin aikin alkhairi. In baka da abin da zaka saka ya masa da shi, ka yi masa addu'a ta alkhairi gwargwadon yadda zaka ga cewa lalle kai ma ka saka masa alkhairin da ya maka. Wannan babu laifi, amma kuskure ne ka tuna da dan adam din ka manta da Ubangiji. Inna rizqallahi la yajruhu hirsu haris. Arzikin Allah ta'ala kwadayin mai kwadayi baya jawo shi, sai in Allah ya ga dama arzikin zai zo. Wala yarduhu karahiyatu kari, kin mai ki baya mayar da shi baya, sai in Allah ya kaddara dama can abin ba zai zo gare ka ba. Wannan hadisi Abu Sa'id al-Khudri wato ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, haka Imam al-Baihaqi cikin littafin Al-Asma' wa Sifat.
Anan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bai ambaci marwaitansa ba, wato Abu Nu'aym ne ya rawaito su cikin Hilya, ha kuma al-Imam al-Baihaqi cikin al-Asma' wa Sifat, sai dai kuma hadisi ne da'ifi. An gane ko? Malamai sukan ce ɗaya kun ma'anarsa ta samu shiga cikin waɗansu hadisan, amma a jerin sai yadda yake haka bai inganta ba cewa manzon Allah ya faɗi shi. Ga hadisi ne gaba za mu ga wata ma'ana ta shiga ciki. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man iltamasa rida Allah bi sakhati an-nas radiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, wa man iltamasa rida an-nas bi sakhati Allah sakhata Allah alaihi wa askhata alaihi an-nas. An karɓo daga Aisha, Allah ta kare ta gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkan wanda ya nemi yardar Ubangiji da fushin mutane, radiyallahu anhu, to Allah zai yarda da shi, wa arda anhu nas, kuma ya sa mutanen ba su zo su yarda da shi. Wa man iltamasa ridan nas bi sakhatillah, dukkan wanda ya nemi yardan mutane ta hanyar fusata Ubangiji kuwa, sakhata Allah alaihi, Allah zai fushi da shi, wa asqata alaihi nas, kuma ya sa mutanen ba su fushi da shi. An fahimta ko? A ce neman yarda wa zaka nema kenan kai bawa, zaka nemi neman yarda Allah ne shi kadai. Mutumin da duk ya nemi yardan Allah, to ko da abin da zaka yi ɗin nan da ke jawo yardan Allah na fusatar da mutane, to kar ka damu, mutanen za su yi fushi da kai ne yau da gobe da jibi, ana nan bayan shuɗewar lokaci za su zanto kana ƙaunar ka, matuƙar suna kan gaskiya. Da bi a gaskiya lokacin da ta fito ba kowa ne ke iya binta ba. Lokacin da ta fito wani zai gaba da kai, wani zai kika, wani zai fatan ina ma ka mutu. Wannan duk saboda ya jahilci abin da kake kai na gaskiya. In ka jure, ka kyautata mu'amala, ka riƙe gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka aiwatar da gaskiya, nan da shekara ɗaya ko biyu, sai zan lazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu, sai gashi wanda yake kinka jiya ya zanto yau shine mai ƙaunar ka. An fahimta ko? Amma in kana jin tsoron tsangwamar da zai ma shi da sauran mutane, sai ka ce to bari in sassauta. Me ne cewa sai an bi sunna? Ka sassauta ka bi al-islam al-am, wato gama garin musulunci wanda kowa ma ke yi, da dan bori da dan boka duk ba suna da musulunci ba, da malamin tsubbu da mai rubutun sha da mai layu duk ba suna da walau ma mu bi kai al-islam al-am, islam musulunci a jumlace. Dan saboda karkawa ne daban ka ce zaka bi sunna a tsangwame ka, to wannan ka kana neman yardan mutane ta hanyar fasa ta Ubangiji. Kana abin da kai ka san baka da dalili a shari'a, amma wai dan saboda kar mutane su yi fushi sai kai. To abin da zai faru sai Allah ya fushi da kai ko mutanen su yi fushi da kai, shine sakamakon. Amma in ka nemi yardar Ubangiji ta hanyar fushin mutane, kai ba mai ka ba ne su yi fushi, amma su ne kawai suka yi fushi dan ka saba musu. Magana ka ba irin tasu ba, ayyukan ka ba irin nasu ba, yadda kake gudanar da rayuwarka ba irin nasu ba. Su suna yake halal yake haram, kai kuma yake halal ne kaulan wahidan. Kaga dole za su tsane ka. Kai kace abu sunna, su kuma suna ganin za su iya bin bid'a. Kai kace ai kaza, su suna ganin ba za su yi kaza ba. Yanzu duk abin nan da kai tsakaninka da Allah ne ban yardan Allah kake, ba kai ba ne dan su fusata. Amma shi dan adam in ka sha bamban da shi ko dan karya hula sai ya ga cewa wai kun sha bamban. To saboda haka a sakamakon ka sha bamban da su cikin maganganun su da ayyukan su da halayyar su da kasuwancin su da cinikayyar su da riƙe gaskiya da amanar ka kai wanda ka saba musu, to wannan sai sa su tsangwame ka, sai su tsangwame ka. Yanzu da za a samu wani jami'in gwamnati guda ɗaya ya zo ya ce ni ban yarda da magudi ba, ni ban yarda da kaza ba, ya kwatanta gaskiya komin kankantarsa, masu mukamin irin nasu duk sai sun tsangwame shi. Inda za a samu ɗan kasuwa a titi guda ya zo ce ni ban yarda da magudi ban yarda da kaza kaza ba, abinda ake baya dacewa kaza zan yi, sai mutane sun tsangwame shi. Sauran ƴan uwansa ƴan kasuwa za su fara faɗa da shi. To kaga in zaka yi gaskiya ba wai kai a zuciyarka kai ba ne dan ka muna na mutane, amma saboda kin mutane da gaskiya sai su ne sai su tsangwame ka. To wani yana da ƙarfin jurewa, kaga yana neman yardan Allah ta hanyar fusatawa mutane. To wannan yau da gobe Allah zai yarda da shi, ko mutanen da ƙarshe za a zo bayan kwana ɗaya kwana biyu sai ce kai gaskiya abin da wani kake kai ɗin nan gaskiya shine gaskiya, sai ga wani ya bi, sai ga wani ya bi, sai ga wani ya bi, sai ka samu ladan aikin alkhairi da adadin ladan wanda suka koyi da kai har zuwa tashin kiyama. Babban alkhairi ya taru gare ka kenan, ka dace da yardan Allah da yardan mutane. Amma in kana jin tsoron mutane sai ka ɗauka dawo ka bi barna. To idan kana bin barna tsammanin ka za su ƙyale ka? Da mai magudi da mai magudi kowa jin haushin kowa yake, dan dawa ba ku haɗu ba ne kan ban Allah, ko haɗu kan magudi. Shi yasa da malamin bid'a da malamin bid'a kar ka ɗauka cewa shiri suke ko suna ɗarika ɗaya, gaba suke da juna. Amma wai ana wai a rufa asiri, a rufa juna asiri ne a zahiri, amma a cikin batini gaba za su yi da juna.
Saboda wannan yana son ya ga cewa a cikin ɗariƙar nan gaba ɗaya zanto ne nake da tacewa, wannan yana so a ciki ya zanto shi ke da tacewa, kowa kansa kawai yake so. To kuma sai Allah ya kaddara dole wane ya wani karɓawa, wane ya wani mabiya, wane ya wani muridai. To duk wanda aka fi muridai fa sai ya jawo shi wanda suka fi shi ɗin nan, ko da suna tare kan tafarki ɗaya irin na barna ko na bid'a. To ƙarshe kaga in ya nemi yardar mutane ya fusata Ubangiji ya tsaya kan bid'a kenan, Allah zai fushi da shi, kuma su mutanen su zanto abokanan adawarsa a cikin tafarkin da yake kai na bid'a. Ina fatan kun fahimta da kyau. To shine abin da manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa man iltamasa ridha Allah bi sakhatin nas radiyallahu anhu, dukkan wanda ya nemi yardan Ubangiji ta hanyar fusata mutane, wato yayi abin da za su ji haushi, shi ba manufarsa kenan ba dan neman yarda Allah, amma su ne kawai suka ji haushi, radiyallahu anhu, Allah zai yarda da shi, wa arda anhu nas, mutane kuma Allah ya yarda da su gare shi. Wa man iltamasa ridan nas bi sakhatillah sakhita Allah alaihi wa askhata alaihi nas, wanda ko duk ya nemi yardan mutane ta hanyar fusata Ubangiji, to Allah zai fushi da shi kuma ya sanya mutane su fushi da shi. Allah zai yi. Wannan hadisi rawahu Ibn Hibban fi sahihi, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito shi cikin ingantaccen littafin sa. A kuma da Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Shi Imam Tirmidhi ya kawo shi da tsawon ma sama da haka. Yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan shine ya aika da wasiƙa zuwa wajen Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Yace da ita ina son ki rubuto mun wasiƙa ta musamman da zaki mun wasici ko ki mun nasiha kan wani abin da zai amfane ni. Ta leƙa ta leƙa ta leƙo, me za ta faɗa ita wanda annabi bai riga ta faɗa ba? Kana da abin da za ka yi wa wani nasiha da shi a duniya wanda annabi bai riga ka ba? Ai ansahu nas huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ansahu nas lin nas, annabi shine mafi nasiha mutane ga mutane. Da haka sai ta duba ta dubo, sai kawai ta rubuta masa wannan wasiƙar, tace zuwa ga Muawiya ibn Abi Sufyan, ya ce tace assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai ta ce amma ba'du, bayan haka fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, sai ta kawo hadisin man iltamasa ridallahi bi sakhatin nas radiyallahu alaihi radiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, wa man iltamasa rida an-nas bi sakhatillah sakhata Allah alaihi wa asqata alaihi an-nas. Kawai tace shikenan wa salam, ta aika masa. Shine wasiyar da zai abin nan. Wannan hadisi ne ingantacce. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatu Ali Imran. A cikin wannan babi mun ga tafsirin ayan nan cikin suratu Ali Imran, ita ce faɗin Allah ta'ala inna ma zalikum shaytan yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. الثانية مسألة تبيو تفسير آية براءة، من سامو تفسير آية تسكن سورة براءة، ita ce faɗin ta Allah ta'ala inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata zuwa ƙarshe. الثالثة مسألة uku, tafsiru ayatul Ankabut, mun samu fahimtar tafsirin ayan nan cikin suratul Ankabut. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah zuwa ƙarshe. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, alamatu da'fihi, mun ga alamar da ke nuna raunin yaqini ko raunin tsoro. Wa min zalika, yana daga cikin haka kuwa hadhihi salat, waɗannan al'amura guda uku da aka ambata cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa yana daga cikin raunin yaqini ka nemi yardan mutane da fusata Ubangiji, ko ka yaba wa mutane bisa ga arzikin da Allah ne ya baka shi, ko ka zargi mutane kan abin da Allah bai kaddara ka same shi ba, ka ɗauka cewa mutane suka hana ka. An ambaci waɗannan ababe guda uku. Ban gane arrabi'a ba. Arrabi'a na huɗu, annal yaqina yad'ufu wa yaqwa, yaqini yana samun rauni haka kuma yana karfafuwa. Al-khamisa, matsala ta biyar, alamatu da'fihi, alaman da ke nuna raunin yaqini din. Wa min zalika, yana daga cikin haka hadisi salat ababan guda uku da muka ambata ko wanda mutum sai gabata. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna ikhlas al-khawf lillahi min al-fara'id, lalle keɓance tsoro domin Allah shi kaɗai ta da baka jin tsoron kowa sai shi, min al-fara'id, yana cikin wajibabbin abubuwa da aka farlanta maka. As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, zikru thawabi man fa'alahu, girman lada na mutumin da ya aikata haka, ya keɓanta Allah da jin tsoro. As-saminatu, mas'ala ta takwas, Zikru iqabi man tarakahu. A wannan babu mun fahimci ambato na uqubar wanda ya bar tsoro, ma'ana ya ji tsoron wani ba Allah ba cikin abin da ba a jin tsoron kowa akan sai Allah. Babu qaulillahi ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa qawlihi innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wa qawlihi wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Wa 'an ibn Abbas qala hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. قالها إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وآله وسلم حين قالوا له إن الناس إن كنتم مؤمنين، إن كما إيماني ne imani na gaske. Wannan babi yana magana ne kan tawakkali, kuma tawakkali ɗaya ne daga cikin nau'ikan ibada. Da haka ba a yin tawakkali ga kowa sai ga Allah. Wanda ya tawakkali ga wani Allah to kamar ya ɗauki wani ɓangare na ibada ya baiwa wani, zai zanto yayi mai kenan, ya aiwatar da shirka kenan. To shi kuma tawakkali yana da bangarori guda biyu. Abu na farko ya shafi zuciya, abu na biyu ya shafi gabbai. Tawakkali rukunai guda biyu gare shi. Rukunin farko da ya shafi zuciya shine yaqinin zuciya, sakankancewar zuciya kan cewa ba mai amfanar da ni kan abin da nake so in samu sai wa? Sai Allah. Ba mai iya kuɓutar da ni daga abin da nake jin tsoro ɗin nan sai wa? Sai Allah. To wannan abin da ya shafi zuciya kenan. Abu na biyu da ya shafi gabbai shine kazar-kazar da gabbai za su yi. Idan kana son amfani, kana son arziki, kana son haihuwa, kana son dukiya, kana son kaza, kana son kaza, duk abin da kake so daga cikin dangin amfani, yayin da zuciyarka ta sakankance ba mai yinsa sai Allah, to sai gabbanka kuma su himmatu wajen bin hanyoyin da Allah ya tsara wanda in an bi akan samu nasara. Idan ka dogara da dogaran zuciya kadai, gabbanka ba su aikata aiki ba, baka zama mai tawakkali ba. Idan ka tashi gabbanka na aiki, ka himmatu wajen ittikhazul asbab, riko da sababban da idan an bi su a ɗabi'ance ana iya cin nasara, amma zuciyarka ba ruwanka da Allah, ka dogara ga karfinka da yunkurinka da kazar-kazar ɗinka, har yanzu baka da dogaro ga Allah. Kun fahimta da kyau? Dole sai an samu mai al'amura guda biyu. Lokacin da ruwan sama ya sauka, Ubangiji ta'ala ya sanya ruwan sama a matsayin sababi na fitowar mai tsirrai. Sai kake son amfanin gona, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗauki irin shuka ka je ka shuka, kaga gabanka na aiki kenan. Yayin da ka je ka shuka ka dawo gida, tsammaninka wannan himmar da ka sa wajen shuka ita ce za ta fito da tsirran ta sa ya nuna ko Ubangiji? To sai ka dogara ga Allah kan shi ne zai shayar da shi da ruwa kuma ya zo. Dole sai da wannan ababen guda biyu, to ya zama tawakkali cikakke kenan. Idan kai ɗaya baka yi ɗaya baka yi tawakkali cikakke ba. Da haka kuskure ne mutum ya zauna ya ki neman aiki, ya ki yin sana'a, ya ce ya dogara ga Allah, Allah zai alsa da shi. Ai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci, yana hana masa in bai je ya nema ba. Dole sai ka tashi ka je ka nema. Ai ko tuwon aka kawo gaban ka ba sai ka yi motsi ba, ai dole sai ka sa hannu a ciki sannan zai iya kaiwa bakin ka, amma ba kawai ɗauko shi za a sa maka a baki ba. Kaga dole sai ka yi mai motsi. Babu yanda za a yi ka je ka ɗebo amfanin gona daga gona ka zo ka ɗauke shi daga gona kawai zuwa tukunya. Dole sai ya wuce da zango kala kala. Zango na farko, zango na sussuka, bayan ka yi sussuka sannan ka yi shika, bayan ka sheke ka tashi ka fitar da kai daban, tsaba daban, sannan ka zo ka je ka nika, bayan ka nika ka tankaɗe, bayan ka tankaɗe ka yi duk ka zo ka yi komai da komai. Wannan in ma ba za ka yi surfe ba, in za ka yi surfe zangon ya ƙara tsawo kenan. Ka yi surfe ka yi bakace, sannan ka zo ka nika kuma ka tankaɗe. Duk wannan sai ka waɗannan, dukkan waɗannan asbab ne domin ka samu lomar da za ka kai bakinka. Yayin da duk baka yi riko da waɗannan al'amuran ba, babu yadda za a yi loma ta zo ta shiga bakinka kawai dan ka dogara ga Allah. Shi yasa waɗansu ragwage sai su mayar da ragwancin su shine dogaro ga Allah. Su ƙi yin noma, su ƙi yin sana'a, su ƙi yin kanikanci, su ƙi yin makaneza, sun tsaya sun dogara ga Allah. Lokacin Umar ɗan Khattab an samu irin wannan. Suna zaune a masallaci suna ibada, wai sun dogara ga Allah. Umar ɗan Khattab ya ce wallahi ƙarya kuke. Mai dogaro ga Allah shine wanda zai ɗauki irin shuka ya je gona ya shuka shi, sannan ya zo ya dogara ga Allah, ya zo ya zubar da ruwa dan abin ya fito. Yace amma ba wanda ya zo zauna a masallaci ko kwanta gida ce ya dogara ga Allah. Ai kun san cewa sama ba ta ruwan zinari ko na azurfa. Sai kun tashi kun je kasuwa, sai kun yi fatauci, sai kun yi noma. To da haka dogaro ga Allah ɗin nan da wannan ma'anar tashi cikakkiya ibada ce daga ciki. Kaga a nan gurin kenan duk abin da Allah ya tsara maka Ne zanto sababin cin nasara idan an bi a samu kaza, ko sababin tsira idan an ba tsira daga kaza, sai ka bi wannan tsarin. Wannan ibada ce. Zuciyarka kuma ta sakankance cewa sai da kaddarawar Ubangiji abin zai tabbata. Wannan duk ibada ce. Wannan ibadar ba a yin ta ga kowa sai ga Allah. Da za ka zo ka dogara ga wani wanda ba Allah ba kan cewa shi zai ma kaza ko ya hana ka kaza, ya zama shirme kenan. An gane ko? Shi yasa Allah ce wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai za ku dogara in dai kun kasance ku mu'mine ne. Wannan tana cikin jerin ayoyin suratul ma'ida akan kisar Annabi Musa da Banu Isra'il. Da faɗin Allah ta'ala innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Sanan dai kadai waɗanda suke ansa sunan mummunai su ne waɗanda idan an ambaci Allah sai zukatansu su tsorata. To menene dan abin nan wajilat qulubuhum? Ma'ana bai cika ayar ba. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim, shine mahallin shahi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suna dogaro ga Ubangiji. Sifar mummunai in an ambaci Allah sai zukatansu su tsorata. Abin nufi da zaran an ambaci uqubar Ubangiji sai su tsorata, sai su daina sabo. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin Ubangiji zadatuhum imana, abin da duk aka faɗa na umarni sai su aikata, sai imani ya karu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga Allah kadai suke dogaro. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Lalle duk wanda ya dogara ga Allah to Ubangiji ta'ala ya wadace shi, baya bukatun kuma ya dogara ga wani din. Wa an ibn Abbas qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi, ya ce kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya wadatar da mu ko ma dalla da abin dogaro. Qala ha Ibrahimu alaihi salam hina ulqiya fi nar, ita Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da aka ɗauke shi aka jefa shi cikin wuta. Ba abin da ya ce sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan take sai Allah ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahum al-aktharin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fil khairati wa iqama salati wa ita'a zakati wa kanu lana abidin. Duk saboda me? Saboda faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk aka yi waɗannan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Farko aka ce yana rukuni bardan, ke wuta kasance sanyi. Aka canja nawamisul kaun, abin da aka saba da zafi ya koma mai sanyi, wa salaman, kuma sanyin ma na aminci ba mai cutarwa ba, ala Ibrahim, bisa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa aradu bihi kaidan, sun nufaci kaidi tattare da shi. Allah ce wajalnahum al-aktsarin, sai muka sanya su su ne makaskanta tababbu. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin, muka tsamar da shi da annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga ƙasar da muka sanya mata albarka, ita ce Baitul Maqdis. Wa wahabna lahu Ishaq, muka bashi da shine Ishaq, wa Yaquba, muka bashi jika Yaqub, nafilatan, kari akan da, ka samu jika kana raye. Wa kullan ja'alna salihin, kowanne cikin su muka sanya shi zanto annabi. Dan salaha a nan tana nufin annabta, ba wai kawai salihin bawa, annabi. Dan kamar yadda ya faɗa can, wa kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina. Saboda haka kaga kenan kullan ja'alna salihin annabawa kenan. Wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su shugabanni abin yin koyi, suna shiryar da mutane ta hanyar bin umarninmu. Wa wahayna ilaihim fil khairati wa iqamas salati wa ita'a zakat, muka yi musu wahayin ayyuka na alkhairi, tsayar da sallah da bayar da zakka. Wa kanu lana abidin, sun kasance bayi masu bauta gare mu. Sakamakon kalma ɗaya, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa hina qalu lahu, yayin da suka ce da shi innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, mutane fa sun tattaru gare ku dan su kawo muku farmaki, dan haka ku tsorace su. Allah ce fa zadahum imana, sai wannan abin ya ƙara musu imani da takawa. Al-aya, wato zuwa ƙarshen aya kenan. Rawahu al-Bukhari wa an-Nasa'i, al-Imam al-Bukhari da Imam an-Nasa'i suka rawaito. Da haka dai tawakkali babban abu ne, kuma ibada ta cikin ibadoji. An gane ko? Da haka Ibn al-Qayyim ke cewa tawakkali saboda girman sa sai a zo a hada shi da imani, aka hada shi da musulunci, aka hada shi kuma da ibada duk a cikin aya guda, aka hada shi da taqwa a aya ɗaya.
An gane ko? Ayar farko, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kaga an hada shi da imani. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, kaga an hada shi da musulunci. Fa qalu ala allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Sannan Ubangiji ta'ala ke cewa wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi, an hada shi da ibada, fa'budhu wa tawakkal alayhi. An gane ko? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Farkon aya takawa, ƙarshen ta kuma tawakkali, an hada su da takawa cikin aya guda saboda girman al'amarin takawa a tawakkali. Fihi masaila, wannan babu akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, anna tawakkul min al-fara'id, wato shi tawakkali farilla ne cikin farillai. Asaniya, mas'ala ta biyu, annahu min shurutul imani, yana daga cikin sharadin imani mutum ya zanto mai tawakkali. In baka da tawakkali to kamar imani bai samu ba kenan. Da Allah ce wa alaihi fatawakkalu, in dai har ku mu'mini ne to ku yi tawakkali ga Allah. Ma'ana ba ku yi ba kenan ba ku zama mu'mini ba. الثالثة، مسألة uku, تفسير آية الأنفال، من جي تفسير آية من cikin سورة الأنفال، إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله zuwa ƙarshen aya. الرابعة، مسألة ta huɗu, تفسير الآية في آخرها، تفسير الآية ta ƙarshe, wato tafsirul ayati fi akhiriha, tafsirin aya a ƙarshen ta, wato ita tafsirin ayar ba a farkon ta yake ba inda ba ya kawo, a ƙarshen ta inda bai kawo ba. Dan farkon ayar innamal mu'minuna idza zikra Allah wajilat qulubuhum, a nan kawai ya tsaya. Tafsirin ko dole sai mun je ƙarshe. Wa idza tulat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, tafsiru ayati talaqi, mun samu tafsirin ayan nan cikin suratul talaq, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. As-sadisa, mas'ala ta shida, izamu sha'ani hadhihi al-kalma, girman wannan kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil, kalma ce mai girman gaske. Wa annaha qawlu Ibrahim alaihi salam wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi shada'id, cewa ita ce kalmar da Annabi Muhammad alaihi salam, alaihi salatu wa salam, da Annabi Ibrahim alaihi salam suke amfani da ita inda shada'id, lokacin dukkan wani tsanani. Da haka sunna ne idan aka firgita ka, aka tsoratar da kai, wani ya maka barazana, ka maimaita wannan kalma. Allah zai tsamar da kai da ya tsamar da mutanen farko da suka yi amfani da ita. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Cikin gyaran masallatai da ƙawata su shi ma yana daga cikin wato raya masallatai. Raya masallaci dama iri biyu ne, ko abin nan gina masallaci iri biyu ne. Farko gina shi a sami wurin da yake zai suturce mutane daga zafin rana, daga ruwan sama, daga sanyin hunturu. A samar da haske a ciki idan ana karatu dan saboda a kore duhu, musamman in kana karatu da daddare. Duk wannan na cikin raya masallaci kashi na farko. Raya masallaci na biyu shine raya masallaci da ibada. To ko da wani lokaci shi na biyun shi yafi muhimmanci sama da na farkon. Masallaci idan aka yi shi yadda zai rufe mutane daga zafin rana, ko da ba a ƙawata cikinsa ba, shi yafi dacewa ma. Rashin kawatawar ma shi yafi dacewa, domin ba a son a rinka yin zakharfatul masajid, shine ƙawata masallaci. An gane ko? Sai ya zanto cewa yana shagaltar da mutane ma gabarin ibada. Kuma annabi ya nuna ƙawata masallaci da ya masa ado ɗin nan yana daga cikin alamomin tashin kiyama. An fahimta ko? Kar mu yi kamanceceniya da nasara, saboda su ne suke ƙawata ɗakin ibada sama da kima. Da haka masallaci ko da fitila za a sa, ya kamata a sa kala ɗaya wadda haske za ta bayar, amma a sa nan shuɗiya, a can a sa light blue, nan a sa fara, ya zanto ƙawata masallaci, kamar ana nema a kamanta shi da coci kenan. Haka a cikin masallaci ko da fenti za a yi fenti iri ɗaya, kar a yi shi kala daban-daban, wannan baki, wannan ja, wannan kaza, dan zai ɗauke hankali. Sannan kuma bai halatta a rubuta komai ba jikin bango, ba a rubuta komai jikin masallaci. Kada ce za a rubuta waɗansu ayoyi na Alqur'ani, inna salata kana lil mu'minina kitaban mawquta wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, inna ma ya'muru masajid lillahi man amana billahi wal yawmil akhir. In ka rubuta wannan ayar ma ai kai ka rushe kanka ma gaba ɗaya kenan. To duka waɗannan yana daga cikin bidiyoyi na zamani da aka kawo a zamanance. Abinda Umar dan Khattab ya ce ga injiniya lokacin da za a sabunta ginin masallacin Annabi, ya ce iyyaka, ya ce akinnan nas min al-batri fa iyyaka an tusaffira aw tuhammir. Yace kai dai kare mutane daga zafin rana, ba sai ka sa musu fenti ba ma wani ja ko wani iri, kai dai kawai rufe saman yadda rana ba ta dake su ba, ai ta ibada haka. An fahimta ko? Amma wannan ba yana nufin wulakantar da masallaci ba, dole a tsaftace shi daga datti, a tsaftace shi daga yanan gizo-gizo, a tsaftace shi daga dukkan wani abu mai wari.
Kamar irin da kafet ɗinmu na da kafin wani dan uwa Allah ya saka masa alkhairi kawo wannan makon da ya wuce, har wari yake idan kayi sujuda, saboda kowa zai tako kafa sai zo taka, har wari yake. To kaga irin wannan duk sai a cire, gara ce ma an yi kawai da tabarman leda in dai ba za abin nan dinsa ba, ko a bar shi haka kowa shigo ya sallasa haka fita. An fahimta da kyau? Amma raya masallaci mafi muhimmanci shine raya masallaci ta hanyar ibada. Sa AC din saboda lokacin zafi babu laifi da ansa, ba sabo haka ba, saboda akwai lokacin da zafi yake da yawa musamman a waɗansu nahiya. Yanzu masallacin Makka da Madina inda za ka cire AC tsawon minti 30 a lokacin aikin haji ko lokacin aikin umara, Allah ne kawai sun iyakacin mutanen da su mutu, saboda ana yin matsanancin zafi ko mutane daga duniya daban-daban. Mutumin Indonesia inda yake sanyi, mutumin ƙasar Kashmir yankin nan na ƙasar India inda ake sanyi, wanda wani lokacin ruwa wannan na kududdufi kafin gari ya waye ya zama kankara. To ka zo ka kawo shi ka ajiye shi inda ba AC, ai ka san ka tayar masa da hankali ana wannan zafin. Ina ba ta fahimta. Ya danganci abin nan yanayin masallacin da cikar mutane ko rashin cika. Akwai masallacin da mutane ba sa cika kuma walawala ne, kuma akwai isasshen iska, saboda ko ba AC ba komai. Akwai inda lalle in ba AC to za a ji jiki ƙwarai da gaske. Ko dai akwai wani masallaci da muka je Yola muka yi wa'azi da daddare, ina jin sai da na kusa suma, mutane ne ba sani ba, amma na tashi ina kamar zan yi farfadiya, kamar zan faɗi saboda zafi matsananci, kuma duk abin matsayi haka mutane an cika saboda kima. To kaga irin wannan dan ta AC ai babu laifi. Wannan yake cewa wani ne ya fitar da zakka, shi Ahlus sunna ne, to sai baiwa masu sunna da masu bid'a, amma har ya baiwa masu bid'a kashi mai yawa ko masu sunna ya ba su kaɗan kaɗan. Har ya faɗa amount din, ni bana buƙatar in faɗa amount din. Zakkarsa ta yi? Zakkarsa ta yi mana. Mai bid'a ai bai kafirta ba. Gwagwarmaya, mai bid'a bai kafirta ba ai ko? Ai ba maganin ya fi cancanta ko bai fi cancanta, bai kafirta ba, ai wannan magana ce ne ko? Bai kafirta ba. To kaga tunda bai kafirta an ba shi zakka ta yake. Amma lalle wa ya fi cancanta kan mamuni taki da yake kan tafarkin Ubangiji. Sai dai shi mai bid'ar an bashi ne da a ƙara jawo shi kan tafarkin sunna. To kaga a nan gurin sai ya fi ma mai sunnar cancanta. To sai da akwai mai bid'ar da ko za ka bashi zakkar garin nan gaba ɗaya shi ba zai bar bid'ar sa ba. Saboda haka dai ko da wani lokaci kowane mutum ana karrama shi a jashi a jika gwargwadon biyayyarsa ga Allah da biyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya dacewa ga mutum na bin tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo ka fifita dan bid'a a kansa. Ko alama wannan ba daidai ba ne ba. Amma wancan zakka da aka yi magana ta yi wannan ba wanda zai ce ba ta yi ba, in dai a mizanin Qur'ani da hadisi ne ta yi. Amma shawara muke bayarwa kan cewa abin da yake mafi zama daidai shine ka fifita wanda yake kan tafarkin sunna sama da wanda yake kan tafarkin bid'a. Saboda shi mai bin bid'a zaka samu iri biyu ne. Akwai mai bin bid'ar da yana bin bid'a ne dan ya jahilce ta. Akwai mai bin bid'ar da ba wai jahiltar ta yayi ba, shi dai haka iyaye da kakanni suke kuma haka malaman su suka ce, da haka ko za a mutu shi ba zai daina ba. To kaga irin waɗannan ai kar ka bata lokacin kama akan su. Wannan kuma yake cewa wa mutum ne yake harkar kasuwanci, daga baya sai kasuwancin sa ya tsaya kuma sai ya koma neman karatu, har ko mutane suke ciyar da shi, abin da ya yi laifi? Ya dangana. Neman karatu abu ne mai kyau, kasuwanci kuma shi ma sana'a ce wadda zaka ciyar da kanka da ita. Dama idan kai kaɗai ne abu yana da sauƙi ƙwarai da gaske, ka canja kanka kowane irin yanayi na rayuwa gwargwadon yadda kake so. Amma matsalar shine idan kana da iyali ka daina aiki kace zaka koma karatu, kaga ka shiga cikin wani hali na in ba ka samu wani mai tsoron Allah ba ne da zai ɗauki nauyin karatunka, wanda har yanzu ba mu da matakin wayewar kai ta wannan mu a nan nahiyar mu. In dai kawai zaka koma karatun sai ka wahala. Sai fa in ka samu wani mai tsoron Allah mai wayewar kai da zai ɗauki nauyin karatunka, ya duba ya ga na farko kana da fahimta a karatun, ba za ka kashe maka kuɗi ba ne a iska, kai kuma ki dawo ne baka da fahimta. A kana da matsayi cikin karatun da idan da zaka yi zaka fahimta, inda zaka yi ɗaruruwan mutane ko dubban su za su karu da ilimin ka. To kaga nan ya kamata a samu waɗansu su ɗauki nauyin karatunka, dan raya ta kai kaɗai kamar raya al'umma ne.
Amma har yanzu ba mu da wannan wayewar kan. Sai ga ɗalibin ilimi yana cikin matsananciyar rayuwa, ko mai karatun boko ko mai karatun addini, wanda ya kamata a ce masu arzikinmu, mawadatanmu suna neman shawaran sauran jama'a ko cikin malamai ko cikin abin nan cewa a duba a ga cikin ɗalibai da ke neman ilimi wa aka hango cewa yana da hazaka, yana da basira, mutumin da inda za a samu mai ɗaukar nauyin shi lalle za a yi wani gawurtaccen malami nan da shekara 10 ko 15 masu zuwa. To ya za a taimaka rayuwarsa, a ɗauki nauyin sai je ta karatu ɗin, saboda raye shi kadai kila ya fi waɗansu mutum 10 su je su yi karatu, shi kadai zai haddace abin da su ba za su iya ba. Irin wannan zakka ne cikin jama'a, jari ne ga al'umma, gata ne ga al'umma ta samu irin waɗannan a cikinta. To irin wannan idan ka rayar da shi kamar ka rayar da gari guda ne, sai a ɗauki nauyinsa, me yake buƙata ci da shansa da menene a wata, kila 2,000, kila 3,000, kila 4,000. To dubu mukaddara 4,000 yake buƙata a wata, duk zai ishe shi biyan kuɗin makaranta, sayan littafi, cin abinci, ci da sha, yan sutura, baya guba fallasa, dan ya samu nan da zai karatu, dan shagon da zai zauna, dama baya da iyali har kafin ya kammala karatu. To shikenan 4,000 a shekara ya zama nawa kenan? A wata shekara yana da kai baka jin Hausa kuma kana magana, ya haƙuri da Allah. A shekara ya zama nawa kenan? Duk wata an bashi 4,000, shekara ta ya zama nawa kenan? 48,000. To mukaddara kawai mu ce 50,000. Shekara 4 in zai digiri ya zama nawa kenan? 200,000. Ko shekara 5 zai karanta medicine, muna son mu samu kwararren likita yana da ƙwaƙwalwa, ya karanta science zai je karanto mana medicine, yana da ƙwaƙwalwa mai kyau. Kaga za mu rayar da al'umma ne ta hanyar haka. Amma waɗannan kuɗin sai ga attajirai sun zo sun karkasa su ga mutane, kowa mai mutu ne, duk wanda ka kashe 500,000 a banza, wannan naira 500, wannan naira 700, wancan kaza da sauransu. Su ba su rayu ba, su ba su mutu ba, la ya mutu fiya wala ya haya. Kai ba mutum da ya ka dunkule kawa ba, wallantana ya abin kirki. Kai kuma baka basa da talaucin su ballantana je su yi wani abu. To amma galibi abin da muke kallo wai yawan waɗanda muka ba, ba amfanin da aka samu ba yayin da muka bayar. Yawan wanda muka ba wannan shirme ne, ba amfanin ba, yawan wanda muka ba. Yau shekara ina jin 4 kenan ba na mantawa, kai ya kai shekara 5 ko 6, da wuya a ce wata 2 sun wuce ana cikin karatu ne dai ban yi irin wannan maganganun ba. Cikin ikon Allah mutum ɗaya ne ya ansa. Akwai wani bawan Allah Maiduguri, wallahi ma'aikaci ne ma, ba wai babban dan kasuwa ba ne, ma'aikaci ne, dan albashi ne. Ya same ni ce shi zai yi zakaran gwajin dafi, a samo masa mutum ɗaya wanda zai karatu din, wanda ni na amince da shi a ko ina yake, ba wai sai a Maiduguri ba. Na zo zan Kano na bincika cikin ƴan uwa da suke karantarwa, wanda ɗaruruwan mutane na karuwa da shi. Kila ba wani mutum Maiduguri zai taɓa karuwa da shi, yana nan cikin Kano yana karantar da mutane dare da rana, safe da yamma. Na ce gawa ne, na kai masa sunan sai ce na amince da shi, ya ce eh. Sai shikenan ya nema admission a ko ina, in ya samu shi zai ɗauki nauyin karatunsa. Ya samu ya ɗauka, yana taimaka masa da abin da yake dai baya bawa fallasa, 2,000 ko 2,000 da wani abu duk wata, banda na registration, banda na biyan kuɗin makaranta, banda na kaza, banda na kaza, wannan nashi ne. To ya gama diploma, ya gama, yanzu ya fara digiri, kuma ya ɗauki nauyin digiri din. Duk shekara kafin a shiga shekara zai kawo mun kuɗin shekarar da za a biya, ya ce gashi na wannan na shekara mai zuwa ne. Ni kuma na je na sa a banki, daga ni sai shi sai Allah sai wannan ɗalibin, an bayo da yau da nake baku labari. Suna rubuta a gida, ko da iyali na sun san wani kuɗin wani ne a wuri kaza suke ajiye, ko da na mutu. Duk Kano ba wanda ya wannan har yau. Yana nan yanzu haka yana digiri a Bayero University. Wallahi ma'aikaci ne dan albashi yake ɗaukar nauyin sa shi ma haka. To ɗalibai nawa muke da su jarin samarin da zaratan yan boko da suke da ƙwaƙwalwa, amma iyayensu talakawa ne. Su ƴaƴan masu kuɗin kuma dolaye ne. A kashe musu kuɗi a gida da waje ba abin da suke iyawa. Duk ƴaƴan hajiya ne. Ba zai je makaranta ma hajiya ta sangarta shi a gida, kuma kai baka isa ka ce ba haka ba. A kashe masa kuɗi a Kano Capital, a kai shi St. Louis, a kai shi St. Thomas, a ɗauke shi a kai shi Ingila, a kai shi ina ne, dolo ne, haka zai dawo ba abin da ya je koyo sai shan barasa. Ga 'ya'yan talakawa masu ƙwaƙwalwa an cikin ɗaukar nauyin su karatu, saboda su kawai iyayensu talakawa ne, kuma saboda shi wanda yake da kuɗin hannunsa bai san bai ma san me zai ba, Kai abin da kake nema wa kanka lahira da shi sai ka kasa. Yanzu idan ka sa wani ɗauki dan wani karatu ga kai aikin banza ne, ya za shi na yin karatu, gare ba shi kwanan masara guda ɗaya ko biyu. Ilimi ga muhimmancin ga komai, amma mutane ba sa ganewa. Sai mutum ya kashe dubban kuɗi a iska. Da haka ni shawarar da nake baiwa ƴan uwa, in ba wannan muka koma ba wallahi za mu daɗe a nan ƙasar muna cikin wahala. Domin yanzu da aka ce ga wata cibiya ta al'ummar musulmi, duk shekara a ce ɗalibi biyu kawai za a na cikin ikon Allah a hana rantsuwa bayan wancan mutum na farko a Maiduguri bana cikin tafsiri, muna cikin kwanakin tafsiri sai aka yi wata semina a Imam Malik Islamic Center, wata cibiyar musulunci ne wanda wani attajiri shi kaɗai ya gina, ya kashe kuɗi sama da miliyan 70. Makaranta da firamare da junior da senior secondary school da administration block da komai a tsakiyar wurin da Kirista suke kiransa Jerusalem, saboda gabas da yamma da kudu da arewa duk coci ne. Ya mallaki wajen ta ƙarƙashin kasa ba su sani ba, aka zagaye shi da katuwar katanga, sun ɗauka kamfani za a yi. Sai can suka ga asumiyar masallaci ta kunno kai haka. To a bana sai na yi irin wannan jawabin a wurin wannan. Akwai ƙungiyar wato Borno Elders da tijan Borno, wallahi suka tashi nan take suka ce yara 'yan sakandare a ba su mutum 30 sun ɗauki nauyin su zuwa karatu a jami'a. In ban manta ba adadin 30 ko wani abu makamancin haka, wallahi cikin wannan azumin. To irin wannan himmar ko da lokaci shi mai wa'azi ba wai kaza da kaza ba, meye himma meye masu aiki, to abokanan tafiya kenan. Ba kawai wanda za ta raba ai karatu ai kabbara kowa ya tafi su gida ba abin da ya shafe shi. Su da inda ka ja aya suka yi kabbara sun gama biyan ka, ka kammala aikin ka, Allah saka da alkhairi. To me za a yi? Za a gina al'umma da haka. Har kawai za mu yi ta wa'azi ba gina al'umma daga nesa kawai ana Allah saka da alkhairi. Ka ja aya daidai ba. To amma me za mu yi dan girman Allah, me ya kamata mu ƙara himma? Ban ce ba ba mu da irin waɗannan mutanen, muna da ɗaiɗaiku da muke son su ƙara yawa. Wallahi samu ruwan ne shi ke ƙarawa shi kansa mai karantarwa ƙwarin gwiwa, sai ka ga abin da kake haƙa tana cimma ruwa. Amma idan babu irin wannan kai kanka sai ka ga cewa kamar haƙa ba ta cimma ruwa kenan. Amma gina al'umma ta hanyar ilmantarwa ba abin da ya fi wannan muhimmanci yanzu. Da 'yan boko da 'yan Arabiya a ce duk shekara ka ɗauki nauyin mutum biyu, ai ba ƙaramin riba ba ne. A ce a samu wata cibiya yanzu aikin ta ba kenan, a kafa wata ƙungiya aikin ta kenan, ko wani kwamiti aikin shi kenan kulawa da ilimi da ilmantarwa na 'yan musulmai. Duk Kano gaba ɗaya ba mu da ganic doctor kila sai guda, duk Kano sar gaba ɗaya kila ganic doctor mace kila ɗaya ce ko biyu. Duk Kano gaba ɗaya, kuma nan ne cibiyar musulunci. Mata nawa ake da su? Adadin mata a jihar Kano za su kai miliyan nawa? To wani tunani muka yi? Science secondary school ta 'yan mata da ta maza nawa ake da su a Kano? Kaza ne. To a ina za mu je mu ɗauko yaran da suke zaka ƙwarai a zaɓo mana su a ɗauki nan su je su yi karatu, ko a ABU ko a ina ne? So muke ki je ki karatu, ki riƙa sa hijabi, kina kaza kina kaza, mun ɗauki nauyin karatunki, ko da mahaifinki ya kasa, ko me za a yi miki, a tamfar sallah za a yi miki, ke dai so muke ki je ki amfani da kwaliki ki karanta wannan abu. Ta gama ba ita ce za ta yi kokowar nemo admission a jami'ar Bayero ba, mu ne za mu je mu mata rigima a nemo mata admission a jami'ar Bayero ko a ABU ko a Maiduguri ko a ina ne. Da ta shiga a san cewa ga wani organization ne na musulunci da an zo wajen cike fam, waye su fansa wani organization na musulunci, ai su ma ba za su yi wasa da ita ba. Ta je ta gama registration, a samu sakatare ko director ko wani mutum biyu daga cikin wannan organization din su je su gabatar da ita wajen head of department cewa mun kawo ɗalibar mu ne ta zo ta yi karatu a nan jami'ar Maiduguri ko ABU ko kaza, mu ne muke ɗaukar nauyinta kaza da kaza da kaza, muna fatan za a kare kimarta da mutuncinta, ko mu ne kaza mu ne kaza mu ne kaza, ga manufar mu ga abin da muke so mu cimma. Kila shi ma musulmi ne, sai ga shi ma mun wana shi ya mana aiki a can gurin. To amma haka muke zaune kara zube. Dan Arabiya bai samu wanda zai ɗauki nauyin shi ya karatun Arabiya ba, dan boko bai samu wanda zai ɗauki nauyin shi ya boko ba. Yana son karatu, yana da hazaka da zai karatu, amma bai da kokobo, ba kuma mai tunanin ya ɗauki nauyinsa, ko da kuɗin zakka ba wani baya tunanin ya taimaka masa. To sai al'umma ce haka.
Tambaya ta ƙarshe, abin da ke cewa wai ya zai yi, wai na son ilimin tafsiri, kamar wata makaranta ya kamata ya shiga? Wallahi dai a Najeriya ne ba zan iya cewa ga wata makaranta da zaka shiga ba dan ka koyi ilimin tafsiri. Ba zan yi sai babu ba, amma ban santa ba. Ban santa ba. Makarantar da zaka shiga ka iya tafsiri a Najeriya ban santa ba. Kila akwai, ni ne ban sani ba. Rashin sani na ba nuna cewa babu, amma iyakacin sani na ban santa ba. In dai tafsiri ne bi ma'anar kalma tafsiri ya tafsirantu, to ban san wannan makarantar ba. Ka gane shi tafsiri ilmomi daban-daban ake buƙata wanda suke gina tafsiri. Kafin ka samu malaka ta tafsiri, alal akalli sai ka tara waɗannan ilmomin. Farko, wadataccen harshen larabci, tunda Qur'ani an saukar da shi da harshen larabci. Wadataccen harshen larabci ko ilmomi guda huɗu ne suka gina shi: ilimin adab, wato literature na larabci, nahawu, wato grammar kenan, sai kuma sarf wanda suna da alaka da juna, sai balaga. Waɗannan al'amura guda huɗu su za su baka wadataccen ilimin larabci in ka kware su gaba ɗaya, alal akalli kowanne ka yi zurfi a cikinsa gwargwadon hali. A nahawu muqaddara ko da nahawul wadih juz'ul awwal wa Thani wa thalith ibtida'i kai ka zo kuma kai sanawi al-awwal wa Thani wa thalith, ka karanta Qatrun Nada, ko da nan ka tsaya ka samu babban makami cikin nahawu, matuƙar malamin da ya karanta da kai ya sa abin da yake. Ko mukaddara ka karanta Ajrumiya ko Milatul I'rab, ka zo ka karanta Qatrun Nada da Ibn Hisham, wannan kawai ka samu wadataccen wani abu dai a cikin nahawun larabci. Idan ka zo balaga, ko da ulumul balaga ɗin nan ta yan sanawiya ka karanta a wurin malami da ya kware, to zaka sami wani abu mubada na ilimin balaga. Adab kuma littattafansa ga sunan daban-daban, ya danganci wani malami zai karantar da kai wani littafi shi a zauƙinsa, tunda shi adab wato galibi abu ne wanda ke mabanin ala zauq, ɗanɗanon shi mai karantaswar. Na iya baka littafin da wani malamin daban ya ce ga littafi kaza, saboda zauƙi ne shi adab. To ka samu da fassan harshen larabci wanda ya kammala waɗannan ilimi guda huɗu. Na biyu, ya zanto kai mahaddacin Qur'ani ne, ko alal aqalli ka haddace sama da rabin Alqur'ani, izu 40 zuwa abin da ya sama, ko da bai haddace ba, ko da izu 40 ne, wannan zai taimaka maka, saboda galibin ayoyin Alqur'ani suna da alaka da juna. Za a kawo wata aya nan, tafsirin tana cikin wata ayar daban. Za a kawo wata aya nan, cikonta abin da zai ƙara fasara maka ita kalma ɗaya ce a cikin wata aya da ke wuri kaza. To in kai ba hafizi ba ne ba, dole abin da mai jan baki za a gaban ka shi zaka karanta a wuce. Kaga ba za a samu tafsiri ba, tarjama kawai kake yi, amma ba tafsiri ba ne ba. Galibin waɗanda suke tafsiri a ƙasar Hausa tarjama suke. Shi yasa a cikin watan Ramadan sai ga an soke Qur'ani. Kaga ba tafsiri ba ne ba wannan. Ko izu 20 mutum ya karanta, ai ba tafsiri ba, ya dai ba a gurguje kawai, tarjama ce kawai. Ayar da ke gaban ka, ka fassara ta zuwa Hausa, ja aya ta gaba, ka fassara ta zuwa Hausa, ba wata alaka tsakaninsu da sauran ayoyi ko hadisai. Abin kawai kake baiwa mutane fassaran kalmomin larabci zuwa Hausa. Wannan ba tafsiri ba ne ba, tarjama ce. Wallahi a ilmance wannan tarjama ce, ba tafsiri ba ne ba. To kaga ya zanto mutum yana da Qur'ani, haddan Alqur'ani, hadda wadda take mai dan kwari, da koya dai kafa fusgo ayoyi za su zo, to wannan zai taimaka maka wajen ilimin tafsiri. San kana da damuwa akan hadisi, damuwarka akan hadisi shi zai saka gane kitabut tafsir cikin Bukhari, kitabut tafsir cikin Muslim, kitabut tafsir na Imam Nasa'i da sauransu, waɗanda wannan hadisai ne aka tara wanda suke fassara waɗansu cikin ayoyin Alkur'ani. Kana da mabada dangane da abin da ya shafi hadisi. To ilmomin da suke haɗuwa su yi tafsiri, ilimin harshen larabci, shi Qur'anin ta fuskan harda da ta fuskan qira'at, sannan kuma ilimin usulul fiqh wanda zai taimaka maka wajen sanin ka'idoji, tunda ka'idoji kana cikin tafiya cikin Ibn Kasir zai kawo maka ka'ida, in baka taba karanta ta ba ilimin usul fiqh sai ka rikice, baka san ko me aka ce ba, yare ne yayi ya wuce. Sannan tarihi wanda zai baka waqa'i, wannan aya ta lokacin saukar ta shine a lokaci kaza, a daidai lokacin da abu kaza ya faru, waqa'i, saboda waɗansu ayoyin suna da alaka da waɗansu waqa'i, abubuwa da suka faru. Da haka kenan Ilimomi ne da yawa suka haɗu suka gina shi tafsiri kansa, ba ilimi ɗaya ba ne ba. To wannan ilimin zaka same shi ne ta hanyar mataki mataki. Ba za ka rasa wanda ya kware da larabci wanda za ka koya wajensa da ka'idojin larabci da sauransu. Ba za ka rasa wanda ya karanta usul fiqh ba ka koya wajensa. Ba za ka rasa wanda ya iya hadisi bai kama baya da ilmin hadis ko da musallar hadis da kaza da kaza da kaza. Wannan mabada din idan ka same su can da can da can, to sai kuma ka sami malamin da yake ya daɗe a fagen tafsiri wanda zai rinka shawarta ka da littafan da ya kamata ka riƙa nazari. Ka karanta wani abu ka fahimta ba ya zo ku yi, ka karanta wani abu ka fahimta ba ya zo ku yi. Amma misali ka zo ka ce kai tafsiri kake so ka yi, sai ka ɗauko Jalalaini ko biyu ko uku, sai kuka zo muke yin Jalalaini kawai muna karanta aya mu fassara ta zuwa Hausa, mu karanta aya mu fassara zuwa Hausa, shekara 2 mun sauka. Ka tafi ka ce ka iya tafsiri, a tarjama kawai muka yi, ba tafsiri muka yi ba. Wannan tarjama ce ta daidaikun kalmomi zuwa ga Hausa. Amma in za mu yi tafsiri ai kaga shekara ɗaya ba za mu gama ba. Ba yadda za a yi mu gama cikin shekara ɗaya ko da kullum muke yi kuwa. In dai tafsiri bi ma'anar kalma za mu tsaya mu yi shi, kowace aya a tsatsafe abin da yake da alaka da ita. Saboda haka ba zan iya ce maka ga wata makaranta ba wadda na san za ta baka ilimin tafsiri ta yadda in ka fito ka ji ka iya tafsiri. Duk inda ka ji za ka samu waɗansu ilimomi ne waɗanda za su taimaka ma ka san ilimin tafsiri, amma ba a ce ka iya tafsiri ba gaba ɗaya 100%.